Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Rinka. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Muhammadu ya ce, "Sweet baby, baki ga baƙuwa nan ba tokare da ƙofa?" Farida ta saurin waigowa, daga ita har Momi suka dubi ƙofa. Haka kawai sai ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Ta maida kallanta akan Mahmud tana faɗar, "Ita kuma wace ce?" Yadda ta yi maganar fuska a murtuke sai da Mahmud ya ji gaban shi ya faɗi. A cikin kuma littafin nan ne na Tufka da Warwara wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da kuma Libabata Auta Inga suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Ya ɗan basar kafin ya ce, "A can kan hanya na tsinto ta ita ɗaya a daji. A yadda ta sanar da ni, duk su matafiya ne, yunwa ce ta koro su ita da iyayenta. Dajin da suke rayuwa kuma kafin su shigo cikin gari, Allah ya yi wa iyayen nata rasuwa. Ita ma a cikin wani mawuyacin hali na ganta, na ɗauke ta na kai ta asibiti. To bayan kwana ɗaya aka sallame ta, na tambaye ta inda zan kai ta, ta ce ba ta da kowa, duk iyayenta da 'yan uwanta sun mutu. Wasu kuma sun yi hijira sun kama gabansu, shine na yanke shawarar tahowa da ita don ta zauna tare da Momi tana mata 'yan aikace-aikace." Farida ta ce, "Wayyo Allah sarki." Sai ta miƙe ta nufi wurin da Haulat ke tsaye, ta kamo hannunta tana faɗin, "Taho ciki, kin ji?" Ta ja ta har cikin falon ta zaunar da ita akan kujera tana faɗin, "Yaya sunanki?" "Haule," ta ba ta amsa a takaici. Farida ta amsa da, "Okay, Haulat kenan, nice name. Sannu kin ji, bari in fara kawo maki abinci ki ci tukun kafin in kai ki ɗakin da zaki sauka ki watsa ruwa ki huta." Tana gama maganar ta juya cikin sauri ta nufi kicin. Momi ta dubi ta tana faɗin, "Ki ji dan Allah, yarinya mai kyau da ita kuma." Mahmud ya taɓa baki ya miƙe yana faɗin, "Bari in je in watsa ruwa sai in zo mu ci abincin." Momi ta ce, "A fito lafiya." Mahmud ya ciki ba tare da ya sake duban inda Haule take ba. Farida ta fito daga kicin rungume da katon tire wanda ke jere da kayan abinci. Ta ajiye su a gaban Haulat, sannan ta matsa ta janyo ɗan ƙaramin center table zuwa gaban Haulat ta ɗora mata tiran a sama. Bakinta ɗauke da murmushi ta kalle ta tana faɗin, "Ki ci fa sosai Haulat, zan je yanzu in dawo, kin ji?" Kai kawai Haulat ta iya ɗaga mata, sannan ta juya wurin Momi tana faɗin, "Zan shiga cikin Momi, yanzu zan fito." Bata saurari abin da Momi za ta ce ba ta haye sama. Momi ta zuba Haule ido wadda ta ɗauki cokali tana cin dambun shinkafa wanda aka yi wa miyar kayan lambu. Tausayin yarinyar tare da soyayyar ta suka ratsa zuciyarta lokaci guda. Farida tana shiga kausashen nasu ta tarar da Muhammad ya fito daga wanka yana tsana jikin shi da ɗan ƙaramin tawul. Ta ja ta tsaya tana kallon shi kafin ta ce, "Shine ina ta sauri in zo in taimaka maka, amma ka ƙi ka jira ni?" Mahmud ya yi wani gajeren murmushi kafin ya ce, "To, tuba nake yi, a yi min afuwa tunda na riga na gama." Farida ta tsira mashi idanuwanta kafin ta ƙarasa inda yake. Jikinta a sanyaye ta miƙa hannunta ta ce, "Mahmud, ya naga duk ka rame, ko ka sha wuya?" Mahmud ya ɗan dube ta ya ce, "Ai dole jiki ya rame Farida, saboda wadda jikin ya kamata ya girma domin ta bata tare da shi, komi ma zai iya faruwa da shi." Farida ta ƙara laɓewa a gefe guda cikin jin daɗin kalaman nashi, sai da suka ɓata mintuna masu yawa kafin Mahmud ya samu natsuwar shiryawa cikin ƙananan kaya. Sannan suka fito a tare. A lokacin Haula ta gama cin abinci har an kwashe kwanukan. ‘Yan hira ce suke taɓa ita da Momi suna shigowa falon. Farida ta nufi kujerar da Haule take zaune, ita ma ta zauna tare da dafa Haulen tana kallon Momi ta ce, "Da alama Haule ta gaji fa Momi. Ina za a sauke ta?" Momi ta ce, "Ki kai ta ɗakin ki na da, ta yi wanka da sallah, sannan sai ta kwanta ta huta." Farida ta miƙe tana faɗin, "An gama Momi ta. Ta so mu je Haulat, ki yi sauri ki ga masaukin ki." Haulat ta miƙe rungume da ledoji a hannunta. Farida ta dubi Haulat tana faɗin, "Wai ledojin menene kike ta riƙo tun ɗazu kamar na abinci?" Haule ta dubi inda Mahmud yake zaune, ko kallon ta bai yi ba, yana ta faman latsa-latsan wayar shi. Ta mai da kallonta akan Farida tamkar za ta saka kuka ta ce, "Shi ne ya bani ɗazu, ban san caye in ci ba, ni kuma na taho da shi." Yadda ta yi maganar a shagwabe sai da ta ba wa Farida dariya kafin ta ce, "Shi ne kuma maimakon da kika zo ki buɗe ki ci, sai kuma kika kama cin wani abincin? Kawo na ga menene." Ta karɓi ledojin tana dubawa. Sai ta ga ledar farko gasasshiyar kaza ce mai kayan lambu, sai ta biyun kwalin madara ne tare da kwalban lemu da robar ruwa. Farida ta ce, "Ai wannan ba zai lalace ba. Mu je kawai, idan ya so ko da an jima ne sai in ɗumama miki kici."
Haula ta amsa da to, sannan ta rufa wa Farida baya suka haye saman bene. Hannun dama suka bi, wanda ta kai su wani dogon falo mai ɗauke da falulluka. Farida ta tura ƙofar ɗaya daga cikin falullukan ta shiga, Haula ta biyo ta baya. Matsakaicin falo ne mai ɗauke da madaidaicin gado tare da makekiyar wardrobe mai cin bango guda. Sai dogon madubi wanda ya kusa rabin bangon ɗakin. Akwai kujeru guda biyu tare da ƙaramin tebur a tsakiya masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Sai wasu manyan fulawoyi jere a bango waɗanda suka sa hotunan Farida a tsakiya. Akwai ƙatuwar talabijin a ɗakin wadda ke girke a jikin bango, sai wani ɗan ƙaramin firij wanda ke cikin kusurwar ɗakin. Haula ta dinga bin ɗakin da kallo, zuciyarta cike da mamakin haɗuwarsa. Farida ta tura ƙofar toilet tana faɗin, "To ga ɗakin ki Haulat nan, kuma toilet ne nan, ki shigo in gwada miki yadda ake amfani da shi." Jikin Haulat a sanye ta bita don ta riga da ta cika da al'ajabin wannan rantsatsen falon mai kama da fadar shugaban ƙasa don kyau, kuma a ce wai shine ɗakin ta. Farida ta gwada mata yadda ake amfani da komai kafin ta fito ta buɗe wardrobe ɗin, duk kayan ta na da su ne a ciki don babu abin da ta ɗauka, kuma Allah ya sa kayan ma za su yi wa Haulat ɗin. Don lokacin da ta yi zaman 'yan matancin ta 'yar siririya ce. Aurenta ne da Mahmud ya sanya ta yi ƙiba, duk da ƙibar ba wai wata wadda ta yi muni ba ce ba. Wasu riga da siket ne ta fito ta miƙa wa Haulat ɗin masu ruwan jinin kare, wato maroon. Ta san kayan za su dace da Haulat ɗin, ta ajiye mata akan gado sannan ta fice. Ko minti 10 ba ta yi ba sai ga ta dawo riƙe da wata ƙatuwar leda. A lokacin Haula ta fito daga toilet ɗin tana zaune a bakin gado. Farida ta zaro ido tana faɗin, "Wai da kika fito shine kika mayar da waɗannan dauɗaɗɗun kayan?" Ta wani ɗan murmushi mai kama da na takaici kafin ta furfuto da kayan cikin ledar. Ines West ne a ciki har saiti uku. Sai kuma kayan shafa masu yawa. Da kanta ta jera kayan shafar akan madubi kafin ta dubi Haula ɗin tana faɗin, "Ki ɗauki waɗannan kayan ki saka, ga kuma kayan shafa nan ki shirya, ga kuma sallaya nan da hijabi a sama. Ki yi sallah sai ki kwanta ki huta, ina fatan kin gane." Haula ta ɗaga mata kai sannan ta juya ta fice daga ɗakin ta batta. Haka ta miƙe cikin sanyin jiki ta ɗauki kayan tana sakawa, inda take kallon rayuwar ta tamkar a cikin mafarkinta take zo mata. Har yanzu kuma bata kai ga fidda rai da za ta farka ba a kowane irin lokaci. Tana gama saka kayan ta nufi gaban madubin ta ɗauki mai ta shafawa jikinta. Dan shi kaɗai ta sai da za ta yi amfani da shi. Don haka shi kaɗai ta shafa ta nufi wurin sallayar. Ta saka hijabin kamar yadda ta lura matan ƙasar na yi, sannan ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta miƙe ta linke hijabin sannan ta wuce saman gado ta haye da kanta ta kwanta. Bacci ne cike da gajiya suka taru suka lulluɓe ta, don haka tun da ta kwanta bata farka ba sai misalin ƙarfe 5 na yamma. Ta miƙe da ƙyar da ƙyar saboda nauyin da jikinta ya yi mata. Ta nufi toilet ta ɗauro arwalla. Ta fito ta yi sallar la'asar sannan ta zauna ta ci gaba da bitar karatun Alƙur'ani mai girma wanda ta yi harar dama izib 10 a wurin mahaifinta. Farida ta turo ƙofa ta shigo da sallamar ta, hannunta riƙe da kwaf ɗin tangaran wanda ke ɗauke da ruwa. Ta zauna bakin gadon tana kallon Haula cike da sha'awa har sai da ta kai aya kafin ta ɗago kanta ta dubi Faridar. Bakinta ɗauke da wani ɗan takaitaccen murmushi. Farida ta ce, "Ki ce malama ce kenan." Haula ta sadda kanta tana wasa da bakin hijabinta ba tare ta ce komi ba. Farida ta kaɗa kai kafin ta ce, "To ga maganin ki ki sha, sai ki taso mu je falon don zaman kaɗaici babu daɗi." Haula ta miƙa hannu ta karɓi kofin ruwan tare da ƙwayoyin maganin ta shanye sannan ta miƙa wa Farida kofin. Ta karɓa tare da miƙa tana faɗin, "Taso mu je falon." Babu musu Haula ta miƙe ta bi bayanta suka fice har zuwa falon zama na ƙasa. Zuciyar Haula ta soma rawa saboda hango Muhammad da ta zaune a cikin kujera shi da ƙanin Nabil. Sun saka kwamfuta a gaba da wasu tarkacen takardu a saman tebur. Takun tafiyar su ne ya sa Nabil ɗago kai ya dube su, amma banda Mahmud wanda idanuwan shi da zuciyar shi gaba ɗaya suna saman kallon kwamfuta. Tsam Nabil ya miƙe tsaye, manyan idanuwan shi ya fiddo su a warwaje yana faɗin, "Wow, anti, ina kika samo mana wannan mai kyan haka kamar aljana?" Farida ta tuntsire da dariya tana kallon Haulat kafin ta ce, "To ka tambayi yaya Mahmud, gashi nan gaban ka." Nabil ya juya wurin da Mahmud ɗin ke zaune yana ƙoƙarin magana. Mahmud ya ɗago kai tare da watsa mashi wata uwar harara kafin ya ce, "Yanzu zaka zauna mu yi da aikin da ke gaban mu koko shirmen naka da ka saba zaka zauna ka yi, in tashi ni kuma in kama gaba?" Nabil ya koma ya zauna, amma duk da haka sai da ya fakaici idanuwan Mahmud ya ɗaga wa Haulat hannu. Farida da ke kallon shi ta yi dariya don ta san idan Mahmud ɗin ya gan shi ba ƙaramin masifa zai ci ba. Don haka ta ja hannun Haulat suka fice daga falon tana faɗin, "Mu je in zagaya da ke Ki ga gidan sosai kafin mu dawo in gwada maki yadda ake amfani da kayan make-up ɗin da na aje maki. Dan na ga man shafa kawai kika ƙware. Can ƙasar taku ba a kwalliya ne?" Haulat ta girgiza kai kafin ta ce, "Ai ni ban taɓa ganin irin waɗannan ma abubuwan naku ba. Mu da man ma raƙumi kawai muke amfani da shi muke shafa a jikinmu. Sai lokacin da baba na ya fara zuwa cikin gari yake zo mana da mai irin naku na cikin kwalba." Farida ta kaɗa kai tana faɗin, "Lallai dan dai kun ga kuna da kyau ne, shi yasa kwalliyar bata dame ku ba." Haulat ta saurin kallon Farida jin ta kira ta da mai kyau, alhalin tun da ta ga Farida ta dinga tunanin bata taɓa ganin mace mai kyanta ba. Farida ta lakace wa Haulat hanci tana murmushi ta ce, "Kika tsira min ido." Ita ma murmushin ta kafin ta ce, "Ai duk kyan mu ba mu kai ki ba, anti." Farida ta yi dariya sosai kafin ta ce, "Ai kar ki kwatanta ni da kanki, dan gaskiya ni half caste ce, wato ruwa biyu. Mahaifina Bature ne, mahaifiyata kuma Bafulatana ce. Amma duk da haka ai ban fi ki kyan ba. Ke ma dan baki samu gyara bane da kwalliya yanda ya kamata, amma da za ki ga yanda za ki kuma wataƙila ma sai kin fi ni." Haulat ta zaro ido tana faɗin, "Kai dan Allah anti, da gaske?" Farida ta ce, "Da gaske mana, ai na san ke ma za ki so ki ga kin zama iri na ko?" Cikin zaƙuwa Haulat ta ce, "I wallahi anti, ina so." Farida ta riƙo hannunta ta ce, "Ki sha kurminki. Duk ran da muka dawo tare za mu koma Lagos inda nake, ni zan koya miki komi." Cikin jin daɗin farin ciki Haulat ta dinga zuba godiya har sai da Farida ta tsayar da ita, jin za ta cika mata kunnuwa. A haka suka zagaye gidan da ƙafa, Farida na nuna mata ko ina da ina, tun daga falukan gidan har zuwa wurin shaƙatawa da filin wasannin motsa jiki tare da ɗan ƙaramin lambun gidan. Ba su suka dawo ba sai gab da sallar magriba. Farida ta nufi ɓangaren ta, ita ma Haulat ɗin ta shige falon da aka kira da sunan nata. Sai da ta yi sallar magriba da isha'i kafin Farida ta sake shigowa sashin nata. Ta zauna gaban madubi kafin ta ya fito Haulat ɗin da hannu tana faɗin, "Taso nan ki ga yadda ake amfani da kayan shafar." Da sauri Haulat ta shafa addu'ar, ko hijabin jikinta bata tsaya cirewa ba, ta nufi wurinta ta durƙusa a gabanta. Ɗaya bayan ɗaya Farida ta dinga nuna mata komi tare da gwada mata yadda ake amfani da su. Har sai da ta tabbatar ta gane sosai sannan ta miƙe ta buɗe wardrobe ɗin da ke liƙe a jikin bango tana faɗin, "Nan kuma kaya ne tun nawa ne lokacin da ina gida, da su zaki fara amfani kafin a ƙaro miki da wasu." Tsabar farin ciki sai da Haulat ta nemi fashewa da kuka. Farida ta katse ta tana faɗin, "To me kuma haka, kuka zaki?" Haulat ta yi saurin share hawayen tana girgiza kai alamar a'a. Farida ta ci gaba da faɗin, "Fito mu je mu ci abinci, kada a gaji da jiran mu." Haulat ta biyo bayanta jikinta a sanye, inda zuciyarta ta cika da ƙaunar Farida mara misaltuwa. Kai tsaye dining suka nufa inda kowa ya hallara don cin abinci. Mahmud ya watsa Farida wani kallo mai kama da harara ganin ta jero tare da Haulat. Murmushi kawai tai, ta jawo Haulat ta nuna mata kujera ta zauna, sannan ita ma ta ja tata ta zauna. Idan tana kan Alhaji Tukur wanda ke faɗin, "Wannan ita ce Haulat ɗin?" Farida ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Ita ce Daddy, ka ganta kamar ƙanwata ko?" Daddy ya murmushi yana faɗin, "Sosai kuwa, kun yi kama." Farida ta dariya tare da zungurar Haulat tana faɗin, "Wannan shine mahaifinmu, ki gaishe shi mana." Jikin Haulat a sanye ta soma gaisar da shi. Ya amsa mata bakinsa ɗauke da fara'a. Ya mai da kallon shi akan Mahmud yana faɗin, "To nan za ku bar ta ko da ita za ku tafi can Lagos ɗin ta rage wa Farida wasu ayyukan?" Sai da Mahmud ya haɗiye abincin da ke bakinsa kafin ya dubi Daddyn yana faɗin, "A nan za mu bar ta Daddy, saboda so nake idan mun koma Lagos gobe na samar mana biza mu wuce ƙasar mu ga Dr. Newman akan lalurar Farida kafin lokacin da asibitin suka bamu na yi mata aiki ya cika." Daddy ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ci, "Allah ya bata lafiya." Duka suka amsa da amin, sannan Farida ta miƙe ta ɗauki plate da serving spoon ta zuba wa Haulat abinci ta tura mata. Ta ɗauko kazarta ta ɗora a wani plate ɗin ta sake tura mata, sannan ita ma ta zuba abin da take jin za ta iya ci ta zauna ta soma ci. Haulat ta gaza sakewa wurin cin abincin saboda mutane guda biyun da suka saka ta tsakiya, wato Mahmud da Nabil. Da ta ɗago ido sai ta ga kamar Mahmud hararta yake. Idan kuma ta juya ɓangaren Nabil sai ta ga ya kafe ta da fararen idanuwansa. Da sun haɗa ido sai ya sakar mata murmushi. Wannan ne yasa duk ta bi ta takura ta kasa sakewa a wurin. Momi na lura da ita, inda ita a zatanta baƙunta ce ta saka ta kasa sakewa. Don haka ta soma lallashinta tana faɗin, "Ki saki jikinki da mu Haulat. Ki ɗauke mu tamkar iyayenki da 'yan uwanki da ma kowa naki, kin ji?" Kai kawai Haulat ta ɗaga mata, sannan ta ci gaba da tsakurar abincin har ta samu aka gama ci, kowa ya nufi ɓangaren shi. Har.
Ɗakinta sai da Farida ta raka ta, ta sa ta watso ruwa ta canza kayan jikinta zuwa na bacci, sannan ta kwanta. Farida ta kashe mata wutar ɗakin, sannan ta fito ta ja mata ƙofar ta tafi. Bakinta ɗauke da sallama ta tura ƙofar falon nasu ta shiga. Da mamakinta ta tarar da Mahmud a tsaye cikin falon goye da hannuwan shi a baya, irin na wanda tashin hankali da damuwa suka haɗu suka mashi dukan tsiya. Jikin Farida ya yi sanyi, musamman da ta lura har ya yi shirin bacci cikin wata doguwar riga har ƙasa. Wato bai jira ta ba ta zo suka yi shirin nasu tare kenan. Jikinta a sanye ta nufi inda yake, ta sha gaban shi, idanuwanta akan fuskar shi, ta ce, "Lafiya dai Mahmud, me ya faru?" Wani razanannen kallo ya bi ta da shi kamar wanda ya ga wani abin ƙyama a jikinta. Kafin nan ya ce, "Me ya dawo da ke? Ai na yi zaton a can wurin nata zaki kwana, tunda na lura ta fi ni mahimmanci yanzu." Farida ta zaro ido kafin ta ce, "Da na mai Mahmud? Ban sani ba." Ya ba ta amsa tare da juya ya shige ɗakin baccin nasu. Wani wahalallen murmushi ta ja don ta san rigimar Mahmud ta wuce da hakan. Bata ɓata lokaci ba ta bi bayan shi, sai dai tana shiga ta ga har ya kashe wutar ɗakin, alamar ya kwanta kenan. Bata bi ta kan shi ba, ta nufi toilet ta watso ruwa tare da yin brush, sannan ta fito cikin natsuwa ta yi shirin baccin ta, ita ma ta raba gefe ta kwanta. Ta ɗan juya ta kalle shi ta ce, "Wajen Allah me laifi na a nan? Dan kawai na kula da abin da ka kawo? Yau Mahmud, ko kare ka ɗauko ka kawo a cikin gidan nan dole zan kula da shi. Balle dan adam wanda ke cikin halin buƙatar taimako. Amma idan na ɓata maka to ka yi haƙuri." Jikin Mahmud ya sanyi sosai, shi kanshi ya rasa kanshi, ya rasa abin da ke damun zuciyar shi, ya rasa ma ko haushin menene yake ji na yarinyar wadda ya cancanta ya tausaya ma halin da ta samu kanta a cikin maimakon tsanarta da yake ji. Jin ya yi shiru ya tabbatar wa Farida ya sauko daga dokin zuciyar da ya hau. Don haka ita ma sai ta watsar da ɗimbin maganganun da ke bakinta. Ta kwanciyarta tana jin shi ta ce, "Lalle Mahmud kenan, mai saurin hawa da saurin sauka." Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe Haulat na kwance a ɗakin ta. Momi ta aiko lantana mai aiki ta kirawo ta, tsam ta miƙe ta biyo bayan mai aikin suka fito. Ga mamakinta ta gansa a tsatsaye a falon tun daga Momi, Dadi, Nabil, Mahmud da kuma Farida. Ga wasu manyan jakunkuna a gabansu. Haulat ta durƙusa ta gaishe da kowa a falon cikin girmamawa, sannan ta tsaida kallonta akan Farida cike da tuhuma. Murmushi Farida ta ta matsa ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ya dai Haulat, kin gama kamar masu gudun hijira ko? Lagos za mu tafi yau ɗin nan, shi yasa Momi ta ce a kira ki mai sallama." Idan Haulat ya kawo ƙwalla don a gaskiya ba ƙaramin shigaran ta Farida ta yi ba. Cikin muryar da ke son rushewa da kuka ta ce, "To ni nan zaki bar ni?" Momi ta dariya kafin ta ce, "To mu ba ga mu ba, ko kin fi son ki bi su?" Haulat ta ɗaga mata kai alamar i. Momi ta ce, "To ki bari su dawo daga asibiti sai ki tafi tare da su, kin ji?" Kai kawai ta iya ɗaga mata saboda hawayen da suka soma biyo kuncinta. Tausayinta ya kama Farida, ta ja ta a jikinta ta rungume tana faɗa, "I'm sorry sister, ki sha kurminki, ba za mu daɗe ba, very soon za mu dawo. Me kike so in taho miki da shi idan na je?" Ta ce, "Babu komai." Farida ta ce, "Au, har kayan kwalliyar su ma baki so yanzu?" "Eh, ina so." Farida ta ce, "To ki sha kurminki, zan taho miki da su, kin ji?" Haula ta ɗaga mata kai alamar i. Farida ta murmushi ta sake ta tana faɗin, "To ki share hawayenki mu je a yi mana rakiya, kada mu makara, kin ga shi jirgi baya jira." Haulat ta amsa da to, sannan suka rankaya suka fice. Momi da Dadi na masu dariya, Dadi ne da kanshi ya ɗauke su a motar shi, shi da Momi zuwa airport. Haulat na kallon su har suka fice, Farida na ɗaga mata hannu. Haulat ta kasa matsawa inda kuka ne sosai ya ƙwace mata. Ita ba wai kukan tafiyar Farida ne ba kawai, a'a, har da kukan tafiyar Mahmud wanda ko kallon tsiya bata ishe shi ba. Tana jin shi amma a zuciyarta. Kuma a ganin ta ko da Farida za ta tafi asibitin, ai Momi ya kamata ta raka ta, ba wai Mahmud ɗin ba wanda daga yayanta bai wuce ba. "Ki yi haƙuri ki zo mu shiga tunda sun tafi." Nabil ya katse mata tunanin da take.